Lillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ‘yan uwa masu daraja, godiya ta tabbata ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaɗaita da girma da kyawu da kuma cikar haiba. Shine rayayyen sarkin da babu wanda ya san farkon rayuwarsa kuma rayuwar da ba ta da ƙarshe. Alhai Abdullahi ɗan Abbas ya ce shine allazi la yamut, wanda har abada da gaban abada ba zai mutu ba. Alƙayyumu, wanda yake tsaya wa kansa kuma ya tsaya wa waninsa. Shine alwahid, ɗaya ɗayan ɗaya da ake cewa ɗaya kwal, al'ahad allazi lam yalid wa lam yulad, shine wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai kuma yi tarayya da wani a cikin ayyukansa ba. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya ko a manya ko a yara ko a mutane ko a aljanu ko a annabawa ko a mala'iku. Allah shi kaɗai ne kwal, babu wani wanda ya kai Allah girma. Wala muntaha li azamatihi wa jalalihi, haka babu kurewa ko matuƙa ko tikewa zuwa ga girman Allah. Girman Allah baya da iyaka, baya da adadi, haibarsa da kwarjininsa sakakkiya ce da babu wanda ya san girmanta da faɗinta. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, ɗan aikin Allah ne, zaɓaɓɓen Allah ne, badaɗin Allah ne, shine mafi sanin halitta a duk halittun Allah kakab. Ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin Allah da jin tsoron Allah da yin taƙawa zuwa ga Allah. Tsira da amincin Allah su daɗu, su linku, su maimaitu, su ƙaru, su nanatu zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da iyalan gidansa har zuwa ranar da Allah zai ba da sakamako. Bayan haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah a cikin ibada da bautar Allah da taƙawa. Mu kusanci Allah a zahiri da baɗini, mu kusanci Allah a kusa da naisa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ɗayanku ya sake ya mutu da ɗai face sai yana musulmi cikakke. Allah ka samu a cikin musulmai. Ya ƴan uwa masu daraja, mafi alkhairin abin da rayuka za su tsururuta, mafi alkhairin abin da zuciya za ta samu shine sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Zan maimaita, mafi girman abin da rayuka za su tsururuta a duniya, su kwalliya da ado da shi, mafi girman abin da zuciya ya kamata ta tsinta ko ta samu ko ta ajiye a matsayin ƙudurin zuci, ta aiki da shi, ta yi kwalliya da shi, ta rayu da shi, ta mutu da shi, shine sanin Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Sanin Allah shine asalin ilimi na farko da na ƙarshe, shine mafi ɗaukakar sani. Babu wani sani face yana ƙasan sanin Allah. Sanin Allah sama yake da komai, shine mafi ɗaukakar sani, shine mafi girman sani. Da kansa Ubangiji ya ce, fa'alam, ku nemi sani, annahu la ilaha illallah, cewa babu wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ba wanda ya cancanta da a kira Allahu sai Allah ɗin shi kadai. Wastaghfir li dhanbik, in kai haka Allah zai gafarta maka zunubanka. Ya yan uwa bai daraja, sanin Allah da bautar Allah shine fa asalin gayar, shine asalin manufar da aka sanya a halitta, aka kuma bawa halitta umarni a kansa. Ubangiji ya ce, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, Allah fa shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ard, ya kuma halicci kasai guda bakwai, mithlahun, ma'ana adadin yawan sammai guda bakwai haka ne adadin kasai guda bakwai. Ya tanazzalu al'amru, Allah yana saukar da umarni tsakanin sammai bakwai ɗinnan da kasai bakwai, li ta'lamu, dan ku mutane ku sani, annallaha, shi fa haƙiƙa Allah, ala kulli shay'in qadir, mai cikakken iko ne akan komai. Kamar ka mai tambaya ya ce, mai cikakken iko ne a dukkanin samman nan guda bakwai, mai cikakken iko ne a dukkanin ƙasan nan guda bakwai. Mulkinsa ne, gudanarwarsa za a yi, abin da ya zartar haka za a yi.
Abin da ya hukunta shi ne hukunci. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Lalle Allah ya kewaye kowane abu da iliminsa. Sammai ɗin nan ba abin da ya buya a cikin sa a wajen Allah, a cikin su a wajen Allah. Kasai ɗin nan ba abin da ya buya a cikin su a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, da sanin Allah ne zukata suke yalwata, ƙirji yake faɗaɗa, zukata suke samun nutsuwa, yaƙinin ɗan adam na tabbaci yake ƙara ginuwa, zukata suke samun abincinsu. Haka ne idan zuciya ta ginu, idan zuciya ta ginu da sanin Allah, idan ƙirji ya yalwata da ilimin sanin Allah, idan rayuka suka samu nutsuwa da sanin Allah, to wannan ne zai sa wa ɗan adam wata soyayya ta Allah da ganin girman Allah, ya ji cewa duk duniya baya da wani abun bauta in ba Allah shi kaɗai ba, baya hararo kowa wajen ya taimake shi in ba Allah shi kaɗai ba. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa inna man Arafa Allah bi jamalihi, haƙiƙa duk wanda ya san Allah ta hanyar kyawun Allah ɗin, da girman Allah ɗin, da sunayen Allah ɗin, da siffofin Allah ɗin, to zai so Allah babu makawa, zai girmama Allah sama da kowa a cikin halittarsa. Fahimtar waye Allah shi zai taimaka ka gane ashe kowa a ƙasan Allah yake, ashe Allah shine a'la, shine a'la. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al mar'a. Zaka gane waye Allah da girmansa, sai ka samu wata soyayya ta Allah, ka dinga jin girmansa da kwarjininsa, ta yadda ba zai baka dama ka saba masa ba, ba za ka iya ƙetare hukuncinsa ba. In ka ga mutum yana sabo, yana da alaka da ƙarancin rashin sanin girman Allah da yi. Da ya san hakikanin girman Allah, da zai ji kunyar Allah, ba zai saba wa Allah ba. Ya ƴan uwa, annabawan Allah sun kasance su ne mafiya sanin Allah game da Allah ɗin. Allah bai ba da ilimin saninsa ga kowa ya fahimci hakikanin waye Allah ba, irin yadda annabawa suka san Allah ɗin. Shi sa Allah yake wakilta su a matsayin wanda za su zo su yi bayanin shi waye. Annabawa sun fi kowa sanin girman Allah da irin abin da Allah ke iya yi. Misali na farko, don haka annaba ya zamanto sun fi kowa girmama Allah. Duk duniya ba wanda ya girmama Allah irin yadda annaba suka girmama Allah. Misali a game da wannan, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zo ya bayyana mutanensu yadda Allah yake da girma a gurinsa, ya kuma gaya musu su ma su gane Allah fa shine mai girma. Da haka Annabi Ibrahim sai da ya bari sun yi dandazo, sun taru kamar ƙudan zuma, ya zo gabansu ya ce, a fara'aitun ma kuntum ta'budun, ba kwa ganin wa'annan gumakan da kuke bautawa? Ya nuna gumakan. A fara'aitun ma kuntum ta'budun, ba kwa ganin wa'annan gumakan da kuke bautawa? Antum ku ɗin nan, wa aba'ukumul aqdamun, da ku da iyayenku da kakanninku gaba ɗaya. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace duk wannan gumakan da kuke bautawa kaf ɗin su maƙiyana ne, Allah ne kawai masoyina, kaf aikin banza ne, Allah ne daidai. Annabi Ibrahim ya gaya musu wannan a dandazon mutane, sai ya fara musu sharhin waye Allah a gurinsa, yaya girman Allah yake. Yace allazi khalaqani fa huwa yahdin, shine wanda ya halicce ni kuma ya shiryar da ni. Kenan gumakan ku kakaf ba sa halitta, maƙaryatan banza ne, kuma ba sa shiryar da halitta. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, Allahn da nake so na zaɓa nake ganin girmansa, huwa yut'imuni, shine mai ciyar da ni, wa yasqin, kana kuma shi ke shayar da ni. Gumakan ku ku da kanku kun san ba sa ciyar da ku, ballantana su shayar da ku. Wa idza maridtu, in na samu kaina a halin rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah nan da nake girmamawa, Allah nan da nake ganin cikar matsayinsa, shine wanda yake in ba ni da lafiya yake ban lafiya, kuma shine yake warkar da ni daga dukkanin wani ciwo ko cuta. A daidai lokacin da mafhumul mukhalafa shine wayannan gumakan da kuka sa a gaba ba sa iya warkar da ku in ba ku da lafiya, haka ba sa iya yaye muku kunci ko damuwa in kun shiga kunci da damuwa. Wallazi yumituni, Allah fa wanda nake girmamawa, an ji Annabi Ibrahim, shine wanda zai kashe ni, summa yuhyin, kuma shine wanda zai raya ni. Wannan gumakan naku ba sa kashewa, ba sa rayawa. Wallazi atma'u, Allah shine wanda nake kwaɗayi da fata da buri, an yaghfira li khati'ati yawmiddin, Zai gafarta mun tuntuɓe na a ranar da ake ba da sakamako. Wannan gumakan naku ba sa gafara, ba sa rahama, ba sa jin kai, ballantana ranar gobe kiyama su maka wani katabus. Sun halaka sun taɓe, kuma da kuke bautar su kun halaka kun taɓe. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana sanar da mutanen su waye ubangijinsa, yana kiran su izuwa su girmama Allah. Annabi Nuhu ya ce da su, malakum la tarjuna lillahi wa qara, me ke damun ku ba za ku ji tsoron Allah shi kadai ba, ku girmama shi shi kadai? Wa qad khalaqakum atwaran, bayan Allah shi ne wanda ya halicce ku mataki mataki, daga digon mani sai gudan jini sai kaza sai tsoka, sai ga ku an yaba muku kashi da tsoka, daga nan aka lulluɓe ku aka tashe ku a matsayin dan adam. Shine ma'anar wa qad khalaqakum atwara. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, wai ba ku ganin yanda Allah ya halicci sammai bakwai tibaqan, ɗaya na bin ɗaya, ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya. Waja'ala al-qamara fihinna nuran, ya sanya wani haske da yake haskaka duniya shine wata. Waja'ala al-qamara fihinna nuran, Allah ya sanya haske mai ƙarfi a cikin alkamar wata kenan. Waja'ala shamsa sirajan, ya sanya rana ta zama ita ce fitila. Wallahu ambatakum min al-ardi nabatan, Allah ne wanda ya tsarar da ku daga ƙasa a matsayin tsiri, a matsayin tsiri na halitta. Matakin farko shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Summa yu'idukum fiha, sannan Allah zai mai da ku cikin ƙasa ɗin. Wa yukhrijukum ikhrajan, ranar gobe kiyama ya fitar da ku fitarwa. Wallahu ja'ala lakumul arda bisatan, Allah shi ya sanya muku ƙasa ta zama a shimfiɗe. Litasluku minha subulan fijaja, dan ku bi hanyoyin ƙasa ɗin, ku keta ku shiga ko ina fijajan, hakan na da faɗi, hanyoyin na da faɗi. Wa hadha Musa alaihi salam, ga Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya tambaye shi waye ubangijinsa, sai Annabi Musa ya yi masa bayanin waye Allah, yaya kuma girman Allah yake. Qala Fir'aunu, dan ta'addan nan, makirin nan, mai ɗagawan nan, dan fashin nan, azzalimin nan Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, wa ma rabbul alamin, ya kai Annabi Musa, wane ne ubangijin halitta? Wa ma rabbul alamin, irin da istihza'i da raini, waye ubangijin halitta? Kai tsaye Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin su, in kuntum muqinin, in za ku samu yaqini. Bayan Annabi Musa sai shugabanmu, annabinmu zababbe mafi girma, jagoranmu, sanyin idanuwarmu, jagoranmu, shine limaminmu mafi tsada a cikin halittar Allah a wurinmu mu musulmi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin da ci gaba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani group, wata ƙungiya da ake cewa ECOWAS, suka fitar da sanarwa cewa in an ɓaci Annabi Muhammad a Najeriya to kar a ƙara ɗaukan wani mataki ko na kotu ko mutane su ɗauka a hannunsu. Sun ce sun kafa wata doka da take nuni zuwa ga haka. Kawai idan an ɓaci annabi daidai yake da an ɓaci kowa, kawai magana za ta tafi a banza. Daga daraktan wannan ƙungiyar zuwa ɗan autan ƙungiyar nan, Allah ya tsine musu albarka gaba ɗaya. Allah ya rusa su da su da ƙungiyar da tunaninsu da ƙwaƙwalensu. Allah ya gadar musu da ci baya. Allah ya wargatsa tsakaninsu, ya tarwatsa aniyarsu, ya kawo musu ci baya ta gaba ko ta nesa. A lokacin da kuma muke jinjina, jinjina ta gaske zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tabbatar da mulkinsa, Allah ya faranta masa rai. Ya ce wannan dokar mu Kanawa mun yi watsi da ita, babu ruwanmu da ita. Shine gwamna na farko da ya fito ya ce baya tare da wannan dokar, ba kuma za ta yi aiki a Kano ba. A gwamnatinsa, a mulkinsa, tsawon in Allah ya ba shi damar yin koda shekara 8 ne, baya tare da wannan tunani, baya tare da wannan doka. Da haka muna roƙon dukkanin wani gwamna shi ma ya irin wannan na barrantar da kansa da cewa wai in an zagi annabi kawai an zagi wani mutum ne, kawai an zagi kamar ɗaya ɗayan mutane, a single person. Ka duba daƙiƙancin tunani. Na rasa me yasa da yawa Daga cikin wasu ƙungiyoyi, damuwarsu shine Annabi Muhammad, damuwarsu shine fiyayyen halitta, damuwarsu shine mafi tsada a gurin Allah, damuwarsu shine mafi kyawun ɗabi'a da kyawun halayya, mafi tausayin mutane. Allah da kansa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wai shine damuwarsu, mu kuma shine masoyinmu. A kansa kuma mun ba da rayuwarmu da lokacinmu da jininmu. In dai akan annabi ne, ba ma buƙatar muƙana numfashin minti ɗaya, za mu iya ba shi kariya. Kuma wallahi mai gasgari ya yi gasgari, ya zagi annabin mu gan shi, idan ba sai mun kashe shi ba, kada Allah ya amshe mu da imani. Za mu kashe shi in ya zagi annabi, ba za mu ƙyale shi ya tafi a banza ba. Ku je ku tabbatar ku yadda da dokar ba, mu ko mun yadda wanda ya zagi annabi sunansa mushe, ya gwada ya gani, ya zama mushen banza, la'ananne kuma dan wuta. Abin da ya kamata ku yi na doka shine kar a zagi annabi, kar a taɓa mutuncin annabi. Red line ne, no going area ne, ba gurin da za a yi wasa ko a wargi ba ne ba. In ba dan daraja da mutuncin annabi ba, waye yanzu yake da kima a cikin al'ummar musulmi? Da dukkanin mutane maguzawa ne, arna ne, fasikai, mujrimai, dan waken jahiliya muke cikinta. Allah annabin ya turo ya haskaka duniya da musulmai da musulunci da mutane gaba ɗaya. Hatta ku arnan ma ba ku sani ba, arzikin shi annabin kuke ci. Ba dan haka ba da tuni ko mukurwa ruwa ba za, mukurwa ɗaya ta ruwa ba za ku samu ba. Ba maganganun su ake bi ba ake ɗaga muku kafa a wasu al'amuran da yawa. Karantarwar annabin ce ta sa ake tausaya muku. Ba dan haka ba ku suwaye ma a cikin mutane ana maganar musulmi. Allah ya kare mu daga sharrin la'anannu irin masu wannan tunanin. Huwa a'azamu man arrafa billah. Annabi Muhammad shine mafi girman wanda ya sanarwa da mutane girman Allah. Bari ku ji ƴan uwa, falam ya'ti tafsilun li bayani kamalatin rabb. Ba a sami yin bayani watsa watsa filla filla na cikar girman Allah da kamala Allah ba, a azamu mimma ja'a bihi, sama da abin da annabi ya zo da shi. Annabi ya fi kowa yin bayanin Allah. Wal qur'ani min awwalihi ila akhirihi shahidun bidhalik. Qur'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa yana shaida haka, yana kuma bayanin haka. Ya ƴan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da girma a kamalarsa, kamalarsa tashi ce shi kadai, ta kowace fuska babu wanda ya kai Allah. Wa huwa al-azimu fi zatihi, a zatinsa shi mai girma ne. Al-azimu fi asma'i, mai girma a cikin sunayensa. Al-azimu fi sifatihi, mai girma a cikin siffofinsa da ayyukansa. Al-azimu fi shar'ihi, Allah na da girma cikin abin da ya shar'anta wa halittunsa. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Ku sani Allah fa babu abun bautawa sai shi shi kadai. Alhayyu, rayayye ne. Alqayyumu, wanda yake tsayawa halittarsa bayan shi ya tsayawa kansa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi bai taba kama Allah ba, ballantana yayi bacci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake sammai da kasai mallakinsa ne. Man zallazi yashfa'u indahu, waye wannan wanda ya isa ya ceto a gaban Allah, a gurin Allah, illa bi izni, face sai da izinin Allah din. Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke baya gare su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmi, babu wanda yake kewayewa da ilimin Allah illa bima sha, sai dan abin da Allah ya baka. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, lallai kursiyin Allah ta fi girman sammai da ƙasai, ta yalwace ta ta girman faɗi da tsayi. Wala ya'udu hibzuhuma, kiyaye sama da ƙasa bai taɓa wa Allah nauyi ba. Wa huwa al-aliyu, Allah fa shine maɗaukaki, al-azim kuma mai girma. Ya yan uwa masu daraja, shi Ubangiji komai mallakinsa ne, shine alkawi, mai ƙarfin da ya fi komai ƙarfi, almatin, mai ƙarfin da yake damkar da ba a kubcewa, al-aziz, buwayi gagarbadau, alhakim, mai tarin hikima, al'alim, mai tarin ilimi, alkadir, mai cikakken iko, as-sami'ul basir, mai gani, mai ji da gani, al-aliyul kabir, mai ɗaukaka ga girma. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, ya ce shine Allah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Alimul ghaib, masanin abin duk da ya ɓuya, wa shahada, da kuma abin da yake sarari. Huwa rahmanur rahim, shine mai rahama mai jin kai. Huwa allazi la ilaha illa huwa, shine ubangijin da babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Al-maliku, cikakken sarki, Al-Quddus mai tsarki, Assalam mai kubutarwa, Al-Mu'min shine ubangijin da yake ba da aminci, Al-Muhaimin wanda ya mamayi komai, ya rufe komai, Al-Azizu mai gaga shine gagarbadau, Al-Jabbar mai mulki tare da girman kai, ga mulki, mulkin ya gauraya da girman kai, baya tankwasuwa sai dai ya tankwasa komai, Almutakabbir ga kuma tsagwaron girman kan a gefe guda. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah amma yushrikun, da duk abin da ake hada shi cewa yayi daidai da Allah. Huwallahu al-khaliqu, kai buku sani ba ne shine Allah mai halitta, albari'u mai kirkira, almusawwir mai juyawa, lahul asma'ul husna, lalle daɗaɗan kyawawan sunaye na Allah ne. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, duk abin da yake sammai da kasai zuwa ga Allah yake tasbihi. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine buwaye gagarbadau mai tarin hikima. Ubangijinmu baya bacci, bai dace da shi ya bacci ba. Yakhfidul qista wa yarfa'uhu, shine ke daga darajar wani ta hanyar mizani, ya kaskantar da wani ta hanyar mizani. Yarfa'u ilaihi amalul layl qabla an-nahar, shi ake kawo fayil na ayyukan yin dare gabanin yini da ayyukan yini gabanin dare. Hijabuhun nur, ai shamakinsa shine haske, samakinsa shine haske, haske mai yawa. Law kashafahu, da Allah zai yaye ƙarfin hasken da ke tare da shi, la aharakat subuhatu wajhihi kullu shay'in adrakahu basarahu, da duk inda ganinsa ya kai ga wannan hasken konewa zai ƙurmus ya tashi ya daga tarihi. Fa haza akhbar as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa sallam, haka ne annabi Muhammad ya ba da labari da kansa, ya shaida wa duniya girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya yan uwa, yaya ne ba za a girmama Allah ba bayan Allah ɗin shine ya samar da komai, ya ƙagi komai, shine ake kiransa akan komai, ake girmama shi akan komai, shine wanda ake gode wa kamalarsa da buwayarsa da zatinsa. Baka gani ba, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, baka ga cewa dukkanin abin da yake sammai da kasai zuwa ga Allah yake sujjada ba? Wa shamsu, rana da kanta Allah take sujjada, wal kamar da wata, wan nujum da taurari, wal jibal da duwar wasu, wal shajaru da bishiyu, wad dawab da dabbobi, wa kasirun minan nas da kuma da yawa daga cikin mutane, wa kasirun wasu kuma da yawa daga cikin mutane, haqqa alaihi al'azab, azabar Allah ta tabbata a gansu saboda bujire wasu da taurin kansu. Wa man yuhinillah, duk wanda Allah ya kaskantar ya wulakantar, fama lahu min mukrim, baya da wani kuma wanda zai girmama shi, ya ɗaukaka matsayinsa, ya samar da ambatansa. Inna Allah yaf'alu ma yasha, hakika Allah yana aikata abin da ya so ne. Ya ƴan uwa, kaifa la yu'azzamu wa huwa al-ma'budu bi haqq, ta yaya ne ma ba za a girmama Allah ba bayan shine abun bauta na gaskiya, shi ya fi cancanta da abautawa. Wala ma'budu bi haqqin siwa, haka ba wani abin bauta da ya cancanta in ba Allah ba. Wa huwa allazi fis sama'i ilahun, shine fa abun bauta a dukkanin halittun da suke sama. Wa fil ardi ilah, haka shine abin bauta ga dukkanin wanda suke ƙasa. Wa huwa al-hakimul alim, shi mai hikima ne ga tarin ilimi. Kaifa la yu'azzam wa min azamatihi anna as-samawati as-sab'a wal aradina fi yadihi. Na daga cikin girman Allah Tabaraka wa ta'ala, sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗaya ba su fi ɗigon ba a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ka habbata khardalin fi yadi ahadina, kamar ɗayan mu ya ɗauki ƙwayar komayya, ƙwayar zarra, atom ya ɗora a hannunsa, ƙwayar zarra, haka duniya da sama suke a tafin hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai ba su kai ƙwayar zarra a tafin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, duk girman su ɗin nan da ake gani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari Allah zai nannaɗe sammai da ƙasai gaba ɗayan su ranar gobe kiyama. Thumma ya'khudhuhunna biyadihi, sai Allah ya ɗauke su gaba ɗaya a hannunsa kamar ƙwayar zarra. Summa yaqul, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne cikakken sarki, ainal jabbarun, ina masu sarauta masu girman kai su zo yau su bayyana mana sarautar su. Anal mutakabbiru, Allah zai ce ni ne mai cikar girman kai. Summa yatwi Allahu al-aradin, sai Allah ya nannaɗe ƙasashe guda bakwai, ƙasai guda bakwai. Summa ya'khudhuhunna thumma yaqul, sai ya kuma bayan ya ɗauki sammai bakwai yayi wancan kirarin, sai ya dawo ya ɗauki ƙasai bakwai, sai ya sake cewa anal maliku, Ni ne sarki mai iko wanda ya isa. Ainal jabbarun, ina sarakunan da suke mulki a ban ƙasa masu ji da ɗagawa da girman kai, ku fito ku yi magana in kun isa. Anal mutakabbiru, ni ne Ubangiji da ya isa da girman kai, inda wani ma ya leƙo yi magana. Duniya za ta yi tsit, sama za ta yi tsit, ƙasa za ta yi tsit, babu sarki sai Allah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kowa ba zai iya magana ba. Duk sarakuna sun yi lakwas, Fir'auna da Hamana da Karuna da Namaru, dukkaninsu su kudaru sun kaskanta, sun tozarta, sun wulaƙanta, bakin su yayi lakwas, ba su da damar da za su ce komai, domin yau ana gaban alwahidul ahad, abin bauta guda ɗaya. Ya ƴan uwa masu daraja, yaya ne ba za a girmama Allah ba? Duk girman kursiyun nan da ya ce ta fi sammai ɗin da ƙasai gaba ɗaya, halittarsa ce fa, shi ya samar da ita, shi ya ƙirƙire ta da kansa. Ya ce wa qad wasi'a samawati wal ard, ya ce kursiyu ɗin nan ta fi sammai da ƙasai. Bal inna samawati wal ard fi kursiyu ka halqatin ulqiyat fil ardi fala. Malamai suka ce ita kursiyun nan gaba ɗayanta a sammai da ƙasai idan aka jefa su a cikin kursiyu za su tashi kamar ficika, kamar kwabo, kamar sisi, haka za su tashi a cikin kursiyu. Sammai da ƙasai gaba ɗaya yan an nannaɗe su an jefa su cikin kursiyu kamar tsakuwa, haka za su tashi. Ɗan cycle, wani abu mai ɗan cycle kamar ka ce kwabo ko sisi ko silai, haka za su tashi a kanta. Allah ya kare mai tsari. Kai ka san cewa Allah yana da girman gaske. Kaifa la yu'azzamu wa qad attati sama, yaya ne ba za a girmama Allah ba? Wannan saman fa da ake gani cike take da mala'iku har ta yi nauyi, wa har tana kuka ƙiƙar ƙiƙar, tana nauyi, ta nauyaya kamar za ta tsage saboda nauyin adadin manyan mala'iku da suke cikinta. Wa haqqa laha an ta'itta, manzo Allah ya ce ai ya kamata sama, ya cancanta daga sama ta yi ƙaraji, ta yi kuka. Ma fi ha mawdu'i arba'i asabi, manzo Allah ya ce babu wani mawdu'i na yatsu ƙwaya huɗu illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah, face akwai mala'ikan da ya ajje goshinsa a gurin yana sujjada zuwa ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an min izini na ba ku labari a dangance da wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, ɗaya daga cikin waɗanda suke ɗauke da al'arshi. Manzo Allah ya ce wannan mala'ikan ma baina shahamatu udhnihi ila atiqihi masiratu 700 am, daga ɗan wannan laɓoɓan naman kunnensa zuwa nan kafaɗarsa, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, manzo Allah ya ce tafiyar shekara 700 ce. Tafiyar shekara 700 daga nan kawai, ɗan nan ba fa daga nan ba, daga ɗan shahamata udhunayhi nan kenan, wannan laɓoɓan daga nan zuwa nan kawai sai an yi tafiyar shekara 700 za a iya zuwa daga nan ɗinsu zuwa nan. Yaya ragowar girmansa yake? Idan wannan shine girman mala'ika ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, to yaya girman Allah da ya halicci wannan mala'ikan yake? Yaya girman wannan mala'ikan yake a wajen Allah? Yaya girman Allah yake kenan a wajen mutane? Ya ya kamata su ƙiyasta girman Allah Tabaraka wa ta'ala? Subhanallah, subhanallah. Allah shine al-aliyul azim, mafi girma kuma mafi ɗaukaka. Allazi biyadihi malakutu kulli shay, wanda a hannunsa mallakar komai yake. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma, mafi isa, mafi tumbatsa, mafi cika. Dukkanin wani abu na tawaya bai raɓa Allah ba. La yudrikul ibadu kunha sifatihi, bayi ba za su iya gano girman siffar Allah ba, haka ba za su iya kewaye ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa huwa aqallu min an yanalu min izzatihi wa kibriyaihi, ba zai yi wani ya riski yanda girman Allah da izzar Allah da cikar girman Allah yake ba, subhanahu wa ta'ala. Haka ɗa'ar mai ɗa'a ba ta rage ko tawayar Allah. Wai adadin biyayyarka zuwa ga Allah baya ƙara wa Allah girma, haka ƙin yin biyayyarka zuwa ga Allah baya rage wa Allah cikan mulki. Wala yadurruhu ma'asiyatu man asa, haka saban Allah mai saban Allah baya cutar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a cikin hadisi kudusi, Manzon Allah hadisi kudusi, Allah da kansa ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, innakum lam tablughu durri, ai buku kai ku cutar da Allah ba. Allah ya ce buku kai ku cutar da ni ba, fatadurruni, ballantana ku iya cutar da ni, walan tablughu naf'i, haka buku isa taron ku gaba ɗaya duk duniya ku haɗu ku ce za ku amfanar da Allah ba, fatanfa'uni, ballantana ku amfane ni. Sai ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, da a ce da aljanunku da mutanenku da na farkonku da na ƙarshenku za ku zama irin kaf ɗinku kuna kan mafi tsoron Allah ɗayanku. Wasu malaman da suka yi sharhin wannan hadisin suka ce mafi tsoron Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da duk zukatanmu za su zama kamar zuciyarsa, ma za da zalika fi mulki shay'an. Allah ya ce hakan ba zai ƙara mulki na girma ba, ba zai ƙara masa komai ba. Sai ya sake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su zama a bisa mafi fajircin zuciyan ɗayanku. Wasu malaman suka ce shine Fir'auna, ba san wanda ya kai shi fajircin zuciya ba, Allah ya kare mu. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, Allah ya ce hakan ba zai tawayi mulkin Allah da komai ba, ba zai rage Allah da komai ba. Allah ka samu daga cikin bayinka na gari. Ashe in kayi bauta kanka kaiwa, in kayi da'a kanka kaiwa, in kayi fajirci kai ta shafa, kai zai karewa. Allah ya kare mu tsare mu. Tare da girman Allah da isarsa da buwayarsa, sai dai da yawa daga cikin mutane ba sa ba wa Allah cikin girmansa, ba su ma san waye girman Allah ɗin ba, ta yanda za su tafi suna bautar shehinnai, ta yanda za su dinga faɗar wasu ƙarairayi akan shehunnai, ba san ma waye Allah ba kawai, kwata-kwata ba san me girman Allah ɗin ba. Tare da haka ba sa iya gode wa Allah cikin girmansa, ba sa girmama Allah cikin girmansa. Falam yu'azzim Allah ta'ala man istakbara an ibadatihi. Duk wanda ya girman kai ya bar bautar Allah to bai girmama Allah ba. Mutum ya zo ya ce kowa Allah ne, wannan san bai san girman Allah ba, bai girmama Allah ba. Bai san girman Allah ba, bai girmama Allah ba. Mutum ya ɗau wani shehin sai ya bashi muƙamin annaba, wannan bai san Allah ba, bai girmama Allah ba. Yana yi wa Allah shishigi daga bagadi. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa masu daraja, wa a'rada an ta'atihi wabtagha at-taharrura an shari'atihi, shine wanda ya kauce da yi wa Allah da'a ya kuma saba shari'ar Ubangiji, yake mata kallon raini ta hanyar ya halatta abin da yake ma munkiri, abin da yake na munkarat, ababai na kyama, ya zo ya ce ai sun ma halatta. Wasu su halatta luwaɗi, wasu su halatta su ce ai kaza kaza, wasu ci gyaran gadon da Allah ya bayar tsakanin namiji da mace. Duk wannan rashin sanin girman Allah ne yasa ɗan adam zai irin wannan. Yayan uwa, bai girmama Allah ba wanda ya bauta wa Allah tare da wani, san bai san girman Allah ba kuma bai girmama Allah ba. Duk wanda ya riki wani waliyi yana neman kusanci ya roki wannan waliyin ya bar Allah, to da ya san Allah ba zai roki waliyin ba. Ya dinga jin tsoron waliye sama da yanda yake jin tsoron Allah, a wurin sa yake kwaɗayin ni'ima da rahama. To wannan da ɗai bai san girman Allah ba, domin wannan wanda yake roƙa ɗin halitta ne mai rauni, mai ƙasƙanci, talaka, wanda shi ma buƙatuwa yake zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayan uwa masu daraja, dukkanin wanda bai sallama wa hukuncin Allah ba to ya raina Allah, bai kuma san girman Allah ba. Yana girmama hankalinsa da tunaninsa sama da Allah, to wannan shi ma bai san girman Allah ba, ba ya da haƙuri ya fahimci ma waye Allah ɗin. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wanda yake ganin wannan shari'ar da aka saukar ai bata dace da ɗan adam ba, babu wayewa a cikin musulunci, shi ma ya raina Allah, ya kaskantar da Allah. Allah ya kare mu ya tsare mu. Yana ganin cewa shi yana da wani abu da ya fi Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hankalinsa rikitacce ne, zuciyarsa ɗimautacciya ce. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, wanda ya san girman Allah zai ɗayanta Allah shi kaɗai, zai so Allah a zuciyarsa, zai keɓanta Allah wajen gazgatawa da wahayi, ya gazgata wahayin da aka saukar, ya sallama wa addini, ya sallama musulunci, ya sallama shari'a, ya bi manzon Allah sau da kafa, ya kyautata zato. To wannan shine wanda ya sallama Allah tabaraka ta'ala.
Allah ka samu daga cikin wanda suka sallama wa Allah, suka miƙa wuya ga Allah, suke kan tauhidi tsantsa da kuma bautar Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udzu bika min jahd al bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatati al a'da. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa qumu ila salatikum.